A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito nan, a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
Sai kuma wanda tawada Allah ta fito masa akan hancinsa gefen dama, mutum ne wanda yake da ƙwarewa wajen jima'i, wajen saduwa da iyali. Haka wanda tawada ta Allah ta fito masa akan leɓen bakinsa na sama, mutum ne wanda watan mutum ne wanda yake damuwa da kuɗi da abubuwa masu amfani. Wani lokacin baya sakewa a cikin jama'a, yawwa, ko kuma yana ɗan jin kunya haka in aka ce ya yi wani abu ko ya yi jawabi a cikin jama'a, ba sakewa sosai. Ga wanda tawada Allah ta fito masa akan leɓen bakinsa na ƙasa, to mutum ne mai kula da cin abinci da kiyaye cin abinci, watan kula da cin abincin ƙa'ida, kamar da ake ce a ci kaza ko a ci kaza, yana kiyaye dai ƙa'idodin cin abinci. Kuma mutum ne mai suɓul da baka, wani lokacin zai yi magana da zai sa ya yi nadama. Haka wanda tawada Allah ta fito masa a kan goshinsa gefen dama, yana nuna cewa mutum ne wanda zai samu abokin aiki na gari ko mace ta gari. Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wanda tawada Allah ta fito masa a kan goshin shi, yawwa, a goshi, yana nuna cewa mutum ne wanda zai yi tafiye-tafiye. Haka kuma wanda tawada Allah ta fito masa a tsakiyar goshi kuma, ya nuna mutum ne watan wanda zai samu sana'a ko aiki ko kuɗi ko ci gaban harkokin rayuwa da kuma hazaƙa da aure. Haka wanda tawada Allah ta fito masa a tsakiyar hancinsa, to yana nuna cewa mutum ne mai saurin fushi. Haka wanda tawada Allah ta fito masa a kan hanci gefen hagu, to mutum ne mai ƙoƙari, watan mai ƙoƙari a cikin ayyuka. Sai wanda tawada Allah ta fito masa a idonsa, watan ba a cikin idon ba, gefen idonsa, gefen tsinin ido wanda ta ɓangaren dama, watan gefen ido wajen wanda daga idon he wajen kunne, to ta ɓangaren dama, abin da yake nuna mutum ne wanda yake da gaskiya da iya mu'amala da jama'a. Haka wanda tawada ta fito masa a gefen idonsa ta hagu, gefen ido ta hagu ta ɓangaren wajen gefen kunne, yana nuna cewa mutum ne mai girman kai da jiji da kai. Sai wanda tawada Allah ta fito masa akan goshin shi gefen hagu, ya nuna cewa mutum ne mai fafutuka da neman nasara a cikin rayuwarsa. Mutumin da tawada Allah ta fito masa a tsakiyar kan goshi, a tsakiyar gira kai, a tsakiyar kan gira, gashin gira, tsakiyar kan gira ko gashin gira, ya nuna cewa mutum ne wanda ya iya shugabanci da kuma lafiya da kuɗi, yana da lafiya da kuɗi. Haka wanda tawada Allah ta fito masa a gefen dama na fatar saman idon sa na gira, abin da yake nuna mutum ne wanda watan yake da sana'a ko ya ƙware wajen sana'a, kuma mutum ne mai wanda zai samu iyali da 'ya'ya na gari insha Allahu ta'ala. Haka wanda tawada Allah ta fito masa a gefen hagu na fatar saman idonsa na gira, abin da ke nuna cewa mutum ne wato mai yawan tunani, amma tunanin nasa mai amfani.